Da shida ne ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 cikin littafin Ashi'a al-Isni a Shari'a wa Tahriful Qur'an, wanda suke da littafi a hannunsu, shine majalisi na takwas ina ganin, insha Allah in ban manta ba, a takwas ne. Wannan shine majalisi na takwas a cikin wannan a wancan satin, kuma zan ci gaba da yin magana daga nan har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauki rayukanmu. Mutane ake yi, za ka ga wanda suke fara tashi su nuna cewa abin da aka yi na zalunci a cikin mutane ba daidai ba ne, su ne annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, su suke fara yin wannan. Abu na farko cikin ababen da nake so in faɗa suna da yawa a yau, amma zan taƙaita wasu, wasu kuma zan bari ma sai gobe a masallacin Ɗan Fodiyo da muke karatun Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, wato uslubin mutane mujrimai da yadda suke fito na fito da da'awar annabawa da kuma ƙarshen yadda hakan za ta kaya. Abu na farko, a cikin satin nan kowa yana sane da maganar da ta ɓulla na maganan yadda Bankin Raya Ƙasa ya raba tattalin arzikin ƙasan nan, ta yadda aka ce an raba kuɗi kusan rabin tiriliyan, rabin tiriliyan. Da aka tashi a rabin tiriliyan ɗin nan, sai aka ɗauki kaso 11% na kuɗin nan aka ba arewacin Najeriya, jihohi guda 19. Aka ɗauki jihar Legas ita kaɗai aka ba ta kaso 47. Idan ka haɗa da wato Southwest, yankin Yarbawa ga baki ɗaya, su kaɗai a wannan kuɗin kusan rabin tiriliyan an ba su kaso 57. Ma'ana cikin wannan kuɗin an ba su biliyan 274, a daidai lokacin da duk arewacin Najeriya jihohi guda 19 abinda aka ba su biliyan 53. Wannan shine irin yadda ake yi. Idan ka taho wato abin da ya shafi South, wancan ɓangaren, an ba su kaso 17 cikin kuɗin nan, yayin da South East aka ba su kaso 11, sannan North Central aka ba su kaso 11 su ma, sannan North aka ba su kaso 5. North ya haɗa wani jihohi kenan? Borno da wata jiha? Adamawa da Yola, a Yobe ko da Yobe ko. An ce fadan a raya ƙasa, a farfaɗo da yankunan da suke da matsala. Jihar da ta yi fama da Boko Haram da matsaloli na tsaro, sai aka ɗauki kaso 5% na kuɗin nan. Jihar da ba ta da matsala aka ɗauki kaso 47 ita kaɗai aka bata. Wannan shine abin da ake ciki. North East ya haɗa wata jiha da wata jiha? A'a, North East to shine aka ɗauki biliyan 4. North West aka ba su biliyan 24. Ma'ana wannan shine abin da aka yi. So wanda ya fara fito da wannan maganar ba a santa ba shine Sanata Ali Ndume. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsare shi ya kuma tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Bayan wannan, na saurari firar da aka yi da Sanata Uba Sani a PDP a BBC, firar da aka yi da shi. Cikin maganganun da shi Sanata Uba Sani ya yi ƙoƙarin, wato ba yadda za a yi kai jam'in maganganun, lokacin da shi Sanata Ali Ndume ya fito da maganganun nan, ya nuna wa duniya lallai akwai zalunci Bayan da za ka yi ka zo ka yi bayani ka nuna cewa kamar laifin na mutanenmu ne, saboda 'yan can suna da akawun da yawa, mu kuma nan ba akawun da yawa. A idan can ana buɗe akawun da yawa, dala jihar Legas ita ce jihar da tafi kowace jiha buɗe akawun a Najeriya da ta cancanci a ɗauki kaso 47 cikin wannan kuɗin a bata? Ita ce? So ba magana ba ce ta maganan wai buɗe akawun, maganan abin da ya shafi wato wannan maganar. A na farko, maganar da yi cewa ai ciyaman na bankin nan ɗan arewa ne. Mu je ɗan arewa ne, amma tambayar da muke, wa ya kawo shi aka ba shi mukamin? Ko kuwa kamar yadda ai maganan tsayar da shi wannan mai tabaran Awolowo ɗin, don Allah buƙatar al'ummar mu ce ko buƙatar gwamnoninmu ne? Me yasa suka tsaya? Ai suna ganin lokaci yayi, an yayi musu biki a baya, kamata su rama mai. Don haka ba su dibi maslahar al'ummarsu ba, ba su tattauna da al'ummarsu ba, ba al'ummarsu ba ce take goyon bayan a tsayar da shi, buƙatarsu suka duba wajen me, wajen tsayar da shi. So ita harkar Najeriya ya danganta. Maganan cewa ciyaman ɗin nan na bankin nan daga arewa yake, ba ma musu daga arewa yake, amma tambayar da muke, ta wace hanya ya zo, wa ya kawo shi? Saboda haka wanda ya kawo shi ta hanyar da ya zo, interest ɗinsa zai kare. Wannan ita ce maganan gaskiya. Sannan bayan wato wannan maganar da yake magana cewa a mutanenmu ba su buɗe akawun na banki ba, kusan ka iya cewa ya ce 'yan kudanci kaso kaza sun buɗe akawun, 'yan arewaci kaso kaza ba su buɗe akawun ba. Mu je maganar cewa ba mallaki bankuna ba, su suka mallaki bankuna. Yanzu ku duba kwanan nan, ai kun san a nan makurin na fara maganar Polaris Bank. Wannan Polaris Bank ɗin fa, manya daga cikin mutanen wancan ɓangaren, lokacin da suka fahimci wanda zai siye shi daga nan ɓangaren da suka, shugaban ƙasa ne fa sa hannu aka siyan mai fa, amma tsarin da suka ɗauka shine bari su kashe bankin kafin lokacin da za a masa handing over, ko da za a miƙa mai sai dai a miƙa mai kangon banza, an kashe bankin. Sai da muka zo nan muka yi bayani, na tashi na tafi har bankin, na je na ƙaryata, na ce wannan maganan ƙarya ne. Amma wallahi saboda baƙin ciki kai, to ta yaya waɗannan mutanen da yake shine haka kai tunanin wai har ma za su iya bari wai ku mallaki banki? To ku lissafa ku gani, a bankunan da ake da shi a Najeriya da yawansu, nawa ne mallakin mutanenmu a ciki? Nawa ne? Maganar da aka ce ta fita, Sani Zangon Daura ya faɗa cewa ba yadda za a yi. Ya ce a Legas yi makaranta, ya ce wallahi in dai mutumin da ba nan yankin ba ya ce maka yana son ka, ya ce kowa ya makaryaci ne. In ka ga ya raɓo ka, to buƙatar sa ce daidai lokacin da yake buƙatar ya amfani da kai, in ya gama ya ajiye ka, babu wata magana bayan wannan. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To maganan a mallaki banki ai bata ma taso ba, saboda kuna kallon hassada da ganin ƙyashi. Wannan bankin kaɗai da suke ganin mu, bayan fa da muka gama fa suka fahimci wannan tsarin an ruguza shi. Wallahi in ka ga yadda suke turo saƙuna cewa shikenan yanzu gashi nan an bari Hausa Fulani sun mallaki wannan bankin, kaza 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 kaza. Surutun fa da suka yi ta yi kenan fa. Saboda haka maganar da yake faɗa, sai maganan cewa mutanenmu ba su buɗe akawun ba a banki. Maganan cewa mutanenmu ba su buɗe akawun ba a banki, wannan sai ya zama dalili muƙaddara ma cewa haka ne, kaso 40 ne a cikin mutanen arewa suka buɗe banki, kaso kaza a can. Me yasa da aka tashi ba a bada wannan ko kasan na mutanenmu da suka buɗe akawun ba a nan? Sai aka tashi sai aka ɗauki kaso 11 cikin 100, sai aka ɗauki kaso 47 cikin 100 aka miƙa wa jiha ɗaya.
Ko zai ɗauki renin hankali ne a ce ita wannan jihar ita kaɗai ta buɗe akawun na banki da adadin da ya kai wannan, mu kuma mutanenmu gaba ɗaya arewacin Najeriya in an haɗa abin da suke da shi na buɗe akawun a banki bai wuce kaso 11 ba cikin 100? Ba zai taɓa yiwa ba. Sannan muna kira ga shugabanninmu, wallahi dole su san ciwon kansu, su dawo su gina yankinsu. Amma ina rantse maka da Allah, wannan munafuncin da ake tafiya a ciki, wallahi komai daren daɗewa Najeriya sai an raba ta. Ya danganta in kun dawo kun gina yankin ku da al'umma ku, in ƙasar ta dare. Amma wannan zaman munafuncin da ake yi ƙarya ne. Ba yadda za a yi al'amura su ci gaba da tafiya haka. Abin misali da za ku gane, ka tambayi duk dattijan da yake da mata guda huɗu, shine babansu yake da 'ya'ya mabambanta, sai ya gina gidan ba akan asasi na adalci ba. 'Yan nan ɗakin suna kallo ana fifita 'yan nan ɗakin. Ka tambaye shi, zai faɗa maka matsalolin da yake fama da shi a gidan, saboda an gina gidan ba akan asasi nawa ba, na adalci ba. Zai faɗa maka matsalolin da yake fuskanta a ciki. Saboda haka wannan maganar da yi magana ce da ya kamata mu, maganar da mu muke yi daban, shi kuma maganar da yake yi daban. Maganar cewa mutanen mu ba su buɗe banki ba, maganar ba su yi kaza ba, ai wannan ba shi ba ne farko. Abu nawa ne ba za su kirgubu wanda zai faru tsakanin nan ɓangaren da can ɓangaren? Sai a ɗauki can ɓangaren su ne mutane, nan ba mutane ba ne. Nan ɓangaren su ne 'yan haya, can ɓangaren su ne wa? Su ne masu gida. Abu ne wanda yake sananne. Kuma duk wanda yake da tunanin yana iya zama da mu, mu tattauna da shi ta fuskar dalili, ya faɗa mu faɗa. Wallahi muna da abin da za mu faɗa mutum kowa ya shi kuma duk girmansa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sannan yanzu magana ta gaba bayan wannan, cikin kwanakin nan shugaban ƙasa zai buɗe wajen ƙaddamar da haƙo man fetur a Bauchi. A tsari kun sani cewa galibi in an ce maka an fara aiki a nan yankin, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kuka yi sakaci, wanda duk ya zo wanda ba dan nan yankin ba, wallahi ba zai karasa aikin ba, sai dai ya kashe aikin.
Ya faru ma lokacin Abacha.
Eh.
Lokacin Abacha me faru? An fara wannan aiki aka yi watsi da.
Ka gani? Ga maganan janyo teku da Umaru Musa ya tafi, ya tsaya ko bai tsaya ba? Ya rage wa mutanenmu. Saboda haka abin da kuke ganin an fara, ko ku zaɓi naku a ƙarasa aikin, ko abin da kuke ganin an fara ku ɗauko wani ya zo ya ruguza shi. Wannan ya rage wa mutane wannan matsalarsu. Abubuwan da zan faɗa suna da yawa gaskiya akan abin da ya shafi wannan. Sai magana ta ƙarshe, wasu bayanan zan bar su. Maganganun da na faɗa a farko-farko, ni na daga cikin waɗanda farko-farko da aka ɗauko maganan Muslim Muslim ticket na ce ƙarya ne, ba maganan addini ba ce, magana ce ta buƙatar wasu. Kuma wannan muna faɗa. Mu kuma yanzu da muka ce maka cewa muka yi ka duba yankin nan da kuma al'ummar yankin nan, da aka ban ce maka addini ba ne, ballantana ka ce in an gama yaƙi za a zo a ci ganima. Ni ban faɗa maka haka ba. Ballantana ka ce an sa rigar addini an yaudare ka. Ni ban faɗa haka ba. Kwanan nan sai ga shi wannan ya je coci, mai tabaran awwala hudun nan, ba haka ba ne? Ya je coci. Shi yasa akwai malaman da na ci karo da su saboda rashin adalci, sai su ɗauki Alhaji Atiku Abubakar, sai su ɗauke shi, sai su haɗa, sai ce wai da shi da shi duk tafiyarsu ɗaya. Wannan wallahi ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne, saboda mutumin da ya auri matar da ba musulma ba, ya yi ƙoƙari ta musulunta, yana da 'ya'ya sama da 40, Allah ya taimake shi ba a samu wani ya yi fitar ƙafa ba ya zama Kirista. Da wanda ya auri mata tana Kirista ya batta ta yi karatu ta zama fasto, yanzu ya faɗa ya ce duk ranar Lahadi shi kaɗai ne yake zaune a gida, duk coci suke tafiya. Ina maganan addini? Ba wai a raba biyu ma, rabi su bi shi, rabi su yi mai su bi ta. Ranar Juma'a ya kwaso wasu su yi masallaci, ranar Lahadi ta ɗibi wasu aina. A'a, shi kaɗai wahdahu la sharika lahu a gidan, shi kaɗai ne yake da alaƙa da musulunci. Landa duk ya faɗi, Gidan ya zama tarihi, bai da kowace irin alaƙa da addinin Musulunci. To sai kuma wani ya zo sai ya ƙoƙarin nuna mana cewa wai to yanzu cikin abin da ita ƙungiyar kan da ya zauna da ita suka bayar a matsayin condition, akwai maganan cewa suna buƙatar a yi adalcin da abu in za a bayar a ƙasa a raba shi 50-50. Ba za ka gane me ake nufi da 50-50 ba, saboda mu a Najeriya yanzu al'ummar musulmi, da a ce ma in za a raba abu ana rabawa a ba mu 50-50, wallahi da ƙasar ta zauna lafiya. To na rantsi da Allah, ko 50 ɗin ba ma samu. Wani abin za a zo a raba a cikin kaso 100, wallahi da ƙyar mu samu 10. Ba a yi. Abin da suke nufi da 50-50 su a gurinsu, dole nan gaba idan dai ya zama yana shugaban ƙasa, sai an samu jihohin da zai zamanto musulmi yana iya yin gwamna, wanda ba musulmi ba yana iya yin gwamna. Shi suke nufi da 50-50 a gurinsu. A cikin target ɗinsu akwai irin jihohin Kaduna, irin su Bauchi, irin su Gombe, irin su Adamawa da ire-irensu. To ya zamanto a tsarin nan gaba ya zamanto musulmi ya yi, wanda ba musulmi ba. Shi suke magana da maganan ai musu adalci, ai maganan 50-50. In baka gane ba, to ka gane abin da ake magana. Saboda haka muna ƙara faɗawa mutane maganan wannan: in za ka je ka yi siyasa ka je, ba wanda zai hana ka. Amma wani yanzu, na rantsi da Allah, in maganan addini ake yi, to ba yadda za a ce maganan addini ta to an ban mu a baya. Amma tun farko ni na faɗa, na ce ƙarya ne, ba buƙatar addini ba ce, buƙata ce ta wasu mutane. To kuma ya fito ya faɗa yanzu, har alfahari yake da ranar Lahadi shi yana zaune a gida, su kuma sun dare sun tafi ina. To sai mu ga maganan addini. Saboda haka ba maganan addini ake ba. Saboda haka waɗannan su ne bayanan da zan yi a yau. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wasu bayanan sai gobe idan Allah ya kai mu aji. Mu tafi cikin littafi. Muna cikin maganar wannan malamin, wato Abul Hasan Al'amili. Kusan muna kan malami na takwas cikin malaman Shi'a wanda suke cewa littafin Allah yana da matsala. Malami na farko mun ka Ali bin Ibrahim Al'ummi, wanda ya rasu hijira ta 329. Sannan malami na biyu shine Ni'matullahi Aljazairi, wanda ya rasu hijira 1112. Malami na uku da muka kawo shine Alfaidul Kashani, wanda ya rasu hijira 1000 ainihin wato a da nawa da 19. Sannan malami na a huɗu shine Abu Mansur Ahmad bin Mansur at-Tabarsi, wanda ya rasu hijira 620. Malami na biyar shine Muhammad al-Baqir al-Majlisi, wanda ya rasu hijira 111. Sannan sai malami na bakwai, na shida shine Sheikh Muhammad bin Muhammad an-Nu'man al-Mulaqab, wanda suke ce masa Mufid, wanda ya rasu hijira 413. Sai malami na bakwai shine Abul Hasan al-Amili. To muna kan magana saba mu karasa ba a wancan satin da yake cewa amma an-nuqsanu, amma maganin cewa Alqur'ani yana da tawaya fihi, faqad rawa jama'atun min ashabina, wata jama'a daga cikin mutanen masu ruwaito, wa qaumin min hashawiyyatil amma. Dan yana nufin hashawiyya Ahlus sunna yake nufi. Eh, shine zaka ga a ƙasa yana cewa wato yaqsidu Ahlus sunna alladhina hum bura'a'u min at-ta'n fil Qur'an. Sune hashawiyya. Akwai sunaye da suke kiran kansu da shi ya kai wajen takwas. Suna cewa kansu al-ithni ashariya, ashabul intizar, al-khassa, ash-shi'a, al-imamiyya, waye waye, irin wa'annan sunayen. To in kana karanta littattafan Shi'a wani lokaci kada sun ce a littafin amawa, to wai ahli sunna su ne amawa. To zaka cewa annal qur'ana, anna fil qur'ani taghayyuran wa nuqsanan, cewa wai an ruwaito a littattafan ahli sunna wai a cikin Alqur'ani akwai wato tagyiri, jirkita wasu abubuwa da tawaya. Kun san abin da Bahaushe yake cewa, a mutum ne sai aka ce na kai ɓarawo, Maimakon ya kare kansa ya ce ni ba ɓarawo ba ne, sai ya ce to ai kai ma ɓarawo ne. To kaga farko tukunna ya fara tabbatarwa da kansa me shi ɓarawo ne. To lokacin da ahli sunna ke musu hujumi cewa a littattafanku akwai maganan cewa alƙur'ani yana da matsala, da ba su iya kare kansu, to in ka jefa masu tuma sai ce kuma ai akwai. To sai su ɗauko abubuwan da asali ba magana ba ce ta taharifi, magana ce ta annasikh wal mansukh, sai su awwala shi, su jirkita, sai su bashi muguwar ma'ana da ma'anan cewa wai akwai taharifi a cikin littattafan sunna. Ba maganan taharifi. Wasahihu, abin da ya inganta, min mazhabi ashabina, daga mazhabar mutanen mu inji shi, sai ce khilafuhu, sabanin wannan. Sai ya ce wa huwa alladhi nasarahu al-murtada qaddasa Allahu ruhahu, shine wanda al-murtada ita makamu wannan ra'ayin. Wa kaza tabi'ahu shaykhuhu at-Tusi, haka nan malaman sa ibe shi fi Tibyan, haisu qala, inda ya ce wa amma al-kalam, amma zance, fi ziyadatihi, walan an samu ƙari a cikin Qur'ani, wa nuqsanihi, da kuma tawaysi, yani al-Qur'an, fa mimma la yaliqu bihi, na cikin abin da bai dace da littafin Allah ba. Li'anna ziyadata fihi, domin ƙari a cikin Alqur'ani, mujma'un ala butlanihi, an haɗu cewa wannan ɓatacce ne. Wa amma nuqsanu minhu, amma samun tawaya daga Alqur'ani, fa zahiru aidan, abin da ya bayyana, min mazhabil muslimina, daga mazhabar musulmi, khilafuhu, sabanin wannan. Wa huwa alyaqu bis sahihi, sai ya ce shine abin da yafi dacewa da abin da ya inganta, min mazhabina, daga mazhabar mu. Sai ya ce kama nasarahu al-Murtada wa huwa zahiru, kama yadda Murtada ya taimaki wannan ra'ayin, shine abin da ya bayyana, min ruwayat, daga cikin ruwayi. Gaira siri ce siri annahu ruwiyat, arwaitu riwayatun kasira, ruwayoyi masu yawa, min jihatil amma wal khasa, yana nufin ta ɓangaren ahli sunna da su yan Shi'a, bi nuqsanin min ayil Qur'ani, da tawayan ayoyin Alqur'ani. Sai ya ce wa nuqila shay'un minhu, an naqalto wani abu, min mawdu'in ila mawdu'in, daga wannan wurin zuwa wannan wurin. Sai ce lakin tariquha al-ahad, sai dai wa'annan ruwayan sun zo ta hanyar ahad ne. Muna da hadisi mutawatiri. A ka'idan malaman hadisi, duk hadin da ba mutawatiri ba ya zama khabaru ahad, allati la tujibu ilman, wacce ba ta wajabta ilimi. Fal aula, sai ce to abin da yafi dacewa, al-i'radu anha, kau da kai daga wa'annan ruwayin, wa tarku at-tashagul, da barin shagaltuwa, biha, da ita, li'annahu yumkin, domin zai yi ta'awiluha, ay tawilin ta, walau sahhat, ko da a ce wa'annan ruwayan ma sun inganta. Lima kana zalik, lamma kana zalika ta'anan, yayin da ya zamanto wannan suka ne, alama huwa mawjudun bayna diffatayn, akan littafin Allah da ke samamme wanda ke tsakanin bangwayen nan guda biyu. Sai ce fa inna zalika ma'lumu sihhatihi, wannan wato sananne ne ta fuskar ingancinsa. La ya atariduhu ahadun min al'umma, ba wanda zai iya bujiro masa da wani abu na cikin al'umma. Sai ce wa ruwayatuna, ruwayenmu, mutanasiratun, tana taimakawa, bil hassi, wajen kwadaitarwa, ala qira'atihi, akan karanta wannan Alqur'anin, wa tamassuku bihi bima fihi, da riko da abin da ke cikin sa, wa raddi ma yaridu min al-ikhtilaf al-akhbari, da kuma mayar da duk abin da ya zo na sabanin hadisai, fil furu, a cikin furu, ilaihi, zuwa gare shi, shi wannan Alqur'ani, wa ardiha, da kuma bujuro da ruwayan, alaihi, ga Qur'ani. Fama wafaqahu amila umila alaihi, abin da ya dace a karɓa. Da haka da shi ana ce maka su in aka kawo abu in ya dace da Qur'ani sai su karɓa, in ya saba mu Qur'ani ba sa karɓa. Ƙarya suke yi. In an kawo abu in ya dace da son zuciyarsu za su amsa. Duk wanda ya bibiyi tattaunawar mu da su ya ga wannan. Yanzu wannan Amru bin Hamakil Khuzai sahabi ne a wajen ahlus sunna. Babu wani sahabi daga cikin sahabban Annabi wanda yake ɗabaka ta almuhajiruna wal ansar wanda ya musharaka wajen ya shiga cikin fitinar kashe Sayyidina Usman. Na kawo cewa ruwayoyi sun tabbata ta fuska wajen kusan guda 13, babu ruwaya da ta inganta ta fuskar sanadi Wanda aka tuhumci wani sahabi daga cikin sahabban Annabi wanda ya musharaka wajen kashe sai na Usman. In ma dai wanda za a ce maka sahabi ne, in ka bi biddika za ka samu ba sahabi ba ne. Don kafin irin su Ibn Hajar su zo su yi al'isaba fi tamyiz sahaba, an samu ya matsa al'amara. Akwai wanda sahabi ne, wasu sun cire shi sun mai da shi tabi'i. Akwai wanda tabi'i ne, wasu sun ɗauke shi sun mai da shi ya zama wa sahabi. To sai da ya zo ya bibi al'amara, shi yasa za ku ga in kun zo kan tarajimu na wasu, sai ku ga ana saɓani a kansu, su ce sahabi ne, su ce ba sahabi ba ne. To sai na ce a gurin ahalus sunna wayannan ruwayan ba su tabbata ba. Da ba su tabbata ba, al-Imamu Hassan al-Basri yana cikin wanda abin ya faru a idansu. Da aka tambaye shi a cikin muhajir da ansar akwai wanda ya musharaka gurin kashe Usman, sai ya ce babu. To amma duk da haka ka duba yaban da Allah Maɗaukakin sarki yayi ga al-muhajir da ansar, ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum. Amma da riwayar suka yadda ta ƙarya cewa ga wani sahabi yayi musharaka gurin kashe Sayyidina Usman, ko a'a da ayar Qur'anin suka yadda suka kore abu, za ka samu cewa ruwayan ƙarya suka riƙe sai sun ruguza sahabi da ita. Wannan haka suke. Ban taɓa ganin addini a duniya na son zuciya ba wallahi irin addinin Shi'a, ban taɓa gani ba. Shi yasa sai yake cewa wa ma yukhalifuhu, abin da ya saba masa, yustana, sai a nisance shi. Yanzu akwai ruwayo a littattafan Shi'a, su kansu Shi'a sun kasu gida biyu. Ko kun san cewa yanzu 'yan Shi'a suna da saɓani? Musulmin duniya in ka cire Shi'a ba su yi saɓani ba akan 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawa? Cewa yana da 'ya'ya guda bakwai, uku maza, huɗu mai mata. Amma a cikin 'yan Shi'a akwai waɗanda ba su yadda cewa Annabi yana da 'ya'ya mata guda huɗu ba. Sun ce ragowar ba 'ya'yan shi ba ne, agololi ne zuwa gidan da su aka. To yanzu wanda suka yadda da wannan, shi yasa na sha ƙalubalanta na ce ka je ka bincika, za ka ji a muƙaddiman wasu daga cikinsu za su ce za su yi wa Annabi salati, za su ce Abil Qasim Muhammad. Amma dan Allah, ka taɓa ganin wani ɗan Shi'a yana waƙa ko yabo ya waƙe Alƙasim ko Abdullahi ko Ibrahim a matsayin ɗan Annabi Muhammad? Ba sa yi. Ka taɓa ganin 'yan Shi'a suna waƙe sun waƙe Zainab ko Ruƙayya ko Ummu Kulsum? Ka taɓa gani? To yanzu mu ɗauki haka. Allah da ya tashi cikin Ƙur'ani cewa ya ayyuhan nabi, ya kai annabin, sai ce kulli azwajika, faɗa wa me matanka. Azwaj ba jam'i ba ne na zauju? Yanzu ran da wani ya zo ce matar Annabi ɗaya ce, ya ƙaryata Ƙur'ani ko bai ƙaryata ba? Saboda shi Ƙur'ani bai ce matar Annabi ɗaya ba ce, cewa ya azwaj ko? To sai ya ce wa banatika, da 'ya'yanka mata. Banat jam'i ne na bintin ko? Annabi ya ɗaya yake da ita ko 'ya'ya mata? To sai suka zo suka ce ai Annabi ya ɗaya yake da ita kawai, na Fatima. To duk ruwayoyin da suka zo a littattafansu, in dai da gaske ne idan abu ya saba wa Ƙur'ani ai watsi da shi, to wannan ruwaya ta saba wa Ƙur'ani. Amma abun mamaki, akwai 'yan Shi'a da yawa ba su yadda da wannan ayin Ƙur'ani ba a matsayin cewa banat, Annabi 'ya'ya mata yake da shi. Abin da suka yadda, har rubuce-rubuce akwai malaman da masu yi wajen kare wannan cewa maganan 'ya'yan da ake ƙirƙira ana cewa 'ya'yan Annabi ƙarya ne, Annabi bai da wata 'ya ƙwaya ɗaya a duniya sai na Fatima. To kaga ai wannan ƙaryata sarihin Ƙur'ani ne. To haka suke yi. Wala yultafatu ilaihi, ba a waigawa zuwa gare shi. Wa qad waradat anin nabi sallallahu alaihi wasallama ruwayatun, ruwaya ta zo daga Annabi, la yadfa'uha ahadun, ba wanda ya sai tunkuɗe ta, annahu qala, ya ce inni mukallifun fikum astaqalaini, zan tafi zan bar muku aba nauyaya guda biyu, in tamassaktum bihima, in kuka yi riko da su, lan tadillu, ba za ku bace ba, kitaballahi wa itrati, littafin Allah da itrata. To nan suke makalewa.
Da Annabi ya ce kitaballahi wa itrati, ya yi bayanin suwa ya itirar, sai ya ce ahala baiti, mutanen wa gidana. Ya faɗa maka suwaye itiran, su ne ahalami. To kowane mutum a duniya idan ya yi aure tun kafin a haifi ɗa, in ka je gidan kana zuwa kai da mutum ya aure tun kafin ya haifi da an haɗu da shi, mai ake cewa? Ya iyali ko? Duk gidan da ka sani, in ka je gidan kai sallama ka ce a fito ina neman iyalin wani, matarsa ce za ta fara fitowa. Amma Annabi ne kaɗai matansa ba iyalansa ba ne a gurin 'yan Shi'a. A ƙwarai, ai sun in kaji suna maganan Ahlul Baiti, to ba fa maganan matan Annabi a ciki, ba sa ciki, ba sa cikin Ahlul Baiti, ba sa ciki. Wanda in ka tafi Suratul Ahzab da ka ga dama kalman Ahlul Baiti gaba ɗaya guri uku Allah Maɗaukakin sarki amfani da ita a cikin Ƙur'ani. Akwai a Suratu Hud, sai Suratul Qasas, sai Suratul Ahzab. A Suratu Hud da Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan kissar, kalman Ahlul Baiti da aka yi amfani da ita, an tabbatar da cewa Ahlul Baiti a gurin ita ce matar Annabi Ibrahim a lokacin da tun ma ba a haifi kowane irin ɗa ba a duniya. A Suratul Ƙasas ma da aka zo an tabbatar da haka. To an yadda a can da nan duka idan an ce Ahlul Baiti ana nufin matar da mijinta, amma manzon Allah ne kaɗai in aka ce Ahlul Baiti matansa ba sa ciki, shi kaɗai ne. Da haka Allah da ya ba da labari cewa ya wala qad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, mala'ikunmu sun zo wa Annabi Ibrahim da bushara. Bishara shine a ce maka ga wani alheri zai zo tun kafin alherin ya same ka. Qalu salam, suka ce masa assalamu alaikum. Qala salamun, ya ce musu alaikum assalam. Da haka in ka kalli qalu salaman, masdar ne da yake da dummate ne. Qala salamun masdar ne shi ma da yake da me? A wancan fatahatai ne, wannan dummatai ne. A ƙa'ida a wajen malamai, idan ka ga masdari da fatahatai ne, to yana nuna abin ba wajibi ne, mustahabbi ne. Idan ka ga masdari da damma, to yana nuna cewa abin wajibi ne. Shi yasa a musulunci kawa mutum sallama mustahabbi ne, amma ya amsa maka me? Shi yasa da Allah ya zo wajen sallama sai ce wa idza huyitum bi tahiyyatin, sai ce fa hayyu. Kaga wa idza huyitum bi tahiyyatin, wanda zai mayar fa hayyu bi ahsana min ha'ur duwa, saboda shi wajibi ne, sai ya ka amfani da lafazin umarni. To qalu salaman, qala salamun. Fama labisa an ja'a bi ijlin hanis, bai zauna bai je sa aka yanka sa ga sashi aka ɗauko aka kawo musu. Falamma ra'a aydihim, lokacin da ya ga hannayensu, la tasilu ilaihi, bata taba han abincin ba, nakirahum, sai dan shiga damuwa, wa audasa minhum khifa, sai tsoro ya kama Annabi Ibrahim. Da suka gane ya dan firgita cewa wani irin mutane ne haka, ku zo saboda girmama a je a gasa sa a ɗauko a kawo, amma ko kallon abincin huyi. Ƙalu, sai suka ce masa la takhaf, kakka ji tsoro, mu da ka gamma a sura ta mala'iku, a sura ta mutane, to ba mutane ba ne, mala'iku ne. Inna ursilna ila qaumi Lut, daga nan an aike mu ne za mu tafi garin Annabi. Shi yasa a suratul Ankabut da suka ce za su je su hallaka garin Annabi, qala ce musu inna fi haluta, qalu ce masa suka yi nahnu a'lamu biman fiha, amma fi ka sanin wanda ke cikin garin ai. Haka suka ce mi, saboda yadda Allah ya dan adam ba zai iya ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika ba. In ka ga mala'ika to ai shikenan. Kamar yadda ka san mutum ɗaya ne ake saɓani a kansa a duniya, ya ga Allah ko bai gani ba, shine Annabi Muhammad. To shi kaɗai ne kuma ya taɓa ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika. Walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha, walaqad ra'ahu bil ufqil mubin. To sai Allah yake cewa mar'atuhu qa'imatu, mata Annabi Ibrahim tana tsaye, fadahikat, sai ta yi dariya. Akwai malaman da suka ce fadahika sai jinin al'ada ya zo mata, saboda dahika yana ɗaukan wannan ma'ana. Da ta yi dariya, Allah sai ce fa basharnaha bi Ishaqa, sai muka yi mata bishara za ta haifuwa.
Allah ya ce wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Bayan kaga lokacin da aka ce za ta haifi ɗa Annabi Isa, ko cikin ma babu ba. Sannan Ishaqa zai zo duniya, zai yi aure, zai haifi ɗa Yaqub. A lokacin da aka faɗi wannan ba cikin baban, ballantana mawa ɗan, amma aka faɗe su. Ƙalu ƙala, sai ta ce ya wailata, kai a alidu, yanzu na haihu, wa ana ajuzun, bayan ni tsohuwa ce, wa hada ba ali shekhan, wannan mijin nawa shi ma dattijo ne, shekaru sun masa yawa. Inna hada la shay'un ajib, wannan abin yana da ban mamaki. Qalu, sai suka ce mata ata'ajabina min amrillahi, yanzu kina mamaki akan al'amarin Allah? Sai suka ce mata rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidun majid. Suwaye Ahlul Baiti a nan gurin? Kaga ita matar da mijinta a lokacin da ba su da ɗa ɗaya a duniya, Allah ya kira su ya ce musu Ahlul Baiti. To a nan gurin an yadda matar Annabi Ibrahim Ahlul Baiti ce, amma matar Annabi a can ba Ahlul Baiti ba ce. To uslubin Qur'ani, in ana so a cire iyalanka a ce ba sa ciki, ka koma ka kalli uslubin da Allah ya amfani da shi akan Annabi Nuhu da Annabi Lut. Lokacin da mala'ikun da suka bannan suka zo, qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilai, sai Allah ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka ɗauki iyalanka fita da su da wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahadun, kaga illa mar'atak. Kaga yanzu istisna'i ne cewa tana cikin iyalan amma banda wa? Banda ita, saboda innaha musibuha ma asabahum. To yadda kaga Allah ya amfani da wannan uslubin, haka yayi amfani da wannan uslubin akan Annabi Nuhu wajen cewa an cire iyalansa, cewa hatta idza jaa amruna wa farat tanur qulna hamil fiha min kullin zawjin ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kaga lokacin da aka ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu, to abin da ya ɗauka abin ya taƙaito akan matarsa ne, bai ɗauka abin ya shafi ɗansa ba. Shi yasa ai da aka gama tufanu ba cewa inna bini min ahali ba wa inna wa adakal mi, saboda a can ya fahimci wa ahalaka illa man sabaqa alaihi alqawlu, matarsa ba ta ciki. Dan Allah ya ce illa ajuzun fil gabirina, an cire ta ba ta ciki. To bai ɗauka cewa har da ɗan ba, saboda dama ɗanka yana cikin wa iyalanka. Shi yasa ya ce inna ibni min ahali wa inna wa'adaka alhaq wa anta hakamul Hakim. Sai da Allah ya ce qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayr salih. To in ka tafi Suratul Ahzab, zaka ga cewa Allah madaukakin sarki da ya tashi yin magana ya dinga kawo nunun nusuwa wajen amfani da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kai nunin kusan guda 20 nunin nusuwa. Kun ga farko Allah Maɗaukakin sarki cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, faɗa wa matanka. Jingina su a ce annabi ya faɗa wa matansa, wannan yana nuna cewa ƙimar su da darajar su a wajen Allah ba daidai take da raguwar matan kowa a duniya ba. In kuntunna, kun ga in kuntunna ita ce nunun ta farko, turidna ita ce nunun ta biyu, alhayatar duniya wa zinataha fata'alaina ita ce nunun ta uku, wa matti'ukunna nunun ta nawa, wa usarrihukunna biyar sarahan jamila. Wa in kuntunna nawa, turidna Allah nawa, wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil musinati minkunna nawa ajran azima. Ya nisa annabi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wa man yaqnut minkunna nawa lillahi wa rasulihi wa ta'amal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa annabi lastunna sha nawa ka ahadin min an-nisa'i ittaqaytunna fala takhda'ana sha nawa bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna sha nawa fi buyutikunna Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna as-salata wa atina me zakata wa atina Allah 20 wa rasula. Sai aka ce to inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake nufi wannan umarnin da ake ta baku a ce ku yi kaza, kar ku yi kaza. Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa, ya tafi yadda datti akan ku ahlal baiti, wa yutahhirakum tathira. In ka ci gaba, nunun ɗin nan ba ta kare ba ne. Wa zakurna ta nawa? Ma yutla fi buyutikunna ta nawa? Min ayatin lahi wal hikma, inna Allaha kana latifan khabira. Ba yadda za a yi in dai ba mutum ba wanda Allah ya jarrabe shi da bala'i a addini, domin siyaƙin zance na taimaka maka wajen fahimtar maganan Allah. Menene dalilin da aka zo aka ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum, ba a ci an kunna ba? Saboda dan ya shigar da maza, mata su shiga. Da an yi amfani da inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum an kunna ahlal bait wa yutahhira kunna, to ba yadda za a yi wani namiji ya shiga a duniya. Amma amfani da ankum shi yake iya bayar da dama namiji ya shiga, mace ta yi mai. Da suka daga hannu suka yi addu'a cikin suratu Ali Imrana, rabbana rabbana rabbana, da Allah ya gama sai ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum. Me minkum din? Min dakarin aw unsa shine minkum din, saboda minkum din ya ƙunshi mace, ya ƙunshi namiji. Shi yasa a Qur'ani dai inda kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, maza da mata sun shiga ko ba su shiga ba? Wa aqimus salata wa atuz zakata, maza da mata sun shiga ko ba su shiga ba? Bai buƙata. To kuma wannan cike yake da Qur'ani. Idan ka bibi wannan a cikin Alqur'ani, zaka ga galibi uslubi na iyali to akan yi amfani ne da shi da uslubi na jama'a, ba uslubi na mutum ɗaya ba. Annabi Musa cikin suratu Taha da Allah ya ce wa hal ataka hadisu Musa iz ra'a naran faqala li ahlihi, sanda ya hango wuta ya ce wa iyalansa, ai ita kaɗai ce yake tafiya da ita ko ce mata imkisi ko imkusu. Kaga imkusu wawul jama'a aka yi amfani da shi. In ka ce in an yi amfani da wawul jama'a ko damiri na jama'a mace ta fita, to a cire matar Annabi Musa a kore a ce ba iyalinsa ba ce. Faƙali li ahlihim kusu inni anastu naran. Me ya ce? La'alli atikum, bai ce la'alli atiki ba. Min ha bi qabasin aw ajidu ala nari ala nari huda. To yadda aka yi amfani da shi a nan a cikin suratu Taha, a cikin suratul Qasas ma irin wannan usulubin aka yi amfani da shi bayan da ya riga ya gama ainihin wato harkar kiwonsa shi Annabi Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari cewa walamma qada Musa al-ajala, ba baban ya ce inni uridu an unki haka ba, ihdabnatayya hataina ala an ta'jurani thamani hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashqa alayka satajiduni insha Allah min as-sabirin, kun ga min as-salihin. Sai ya ce qala dhalika bayni wa bayna ayyama al-ajalain qadaytu fala udwan alai wallahu ala ma naqulu wakil. Sai aka ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi, da ya ɗauki iyalansa ya tafi da su, anasa min janibi tur nara fa qala li ahlihi me imkusu inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nari la'allakum tastaluna. Wannan shine. To ku duba ku gani wayannan mutanen. Shi yasa ruwayoyin da suka zo wacce suke kafa hujja da ita ta Umma Salma, da ta zo za ta shiga sai Annabi ya ce anti ala khairin, anti ala makanaki. Na bibiya ruwaya ce ta kai da lafazi guda 11. Da haka akwai ruwayan da Annabi ya sarraha cewa abin da ake nufi anti ala makanaki, anti ala khairin, dama can ke Ahlul Baiti ce, baki buƙatar sai an rufe ki da mayafi. Kuma dan Allah, hadisul kisa da suke kafa hujja da shi, dan Allah, da wanda rana ɗaya aka lulluɓe shi da mayafi aka ce Allahumma haula ya Ahlul Baiti, da wanda shi kuma kullun suna tare da Annabi cikin mayafin ake kwana, ba akwai kiyasul aula ba? Idan wanda ya mari baban yayansa ya zama mutumin banza, to wanda kuma ya mari babansa fa, kaga shine min babu aula ko? To idan wanda aka lulluɓe da mayafi rana ɗaya ya zama Ahlul Baiti, Ta wanda ake kwanciya da shi kullum a cikin mayafi shine min babu aulai, ko kuwa? Sannan ina da ruwaya a littafinsu cewa mala'ika Jibrilu shi ma ya shiga cikin mayafin. Amma ka taɓa jin wani ɗan shi'a na ce maka shi ma mala'ika Jibrilu Ahlul Baiti ne? Inda illar ita ce mayafin, to da mala'ika Jibrilu ma Ahlul Baiti ne. Wannan shine. To wannan duk yana daga ciki. Da haka ba yadda za a yi a gurin Ahlus sunna, annabi yana da Ahlul Baiti guda uku. Akwai Ahlul Baiti na nasaba, akwai Ahlul Baiti na haihuwa, sannan akwai Ahlul Baiti na sukuna. Ahlul Baiti na haihuwa su ne 'ya'yan da ya haifa. Ahlul Baiti na nasaba, Sayyidina Ali Ahlul Baiti ne na nasaba. Shi yasa a gurinmu abin da ya haɗa Sayyidina Ali da annabi shine nassu abin da ya haɗa shi da Jafar yayansa, shine nassu abin da ya haɗa shi da Aqilu, shine nassu abin da ya haɗa shi da Abbas, shine nassu abin da ya haɗa shi da Hamza. Shine Ahlul Baiti nawa? Na nasaba. Sannan akwai Ahlul Baiti na sukuna, wanda ya auro suke zaune a gidan. Ku duba a siyakin ayoyin, in kuka ga za ku ga Allah ya amfani da kalman baiti guda uku. Na farko sai ce wa qarna fi buyutikunna. Da Allah, gidajen da aka ce matan su tabbata, gidajen iyayensu ko gidansu mallakar kansu ko gidan da annabin yake ciki? Don ku gane girman abin, da Allah ma ya tashi bai jingina gidan a nan ba ga annabin, ga su aka jingina gidan. Sannan sai aka kawo inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Wancan baiti din na farko da aka ce wa qarna fi buyutikunna, wanda suke cikin gidan da aka ce su tabbata su ne kuma Ahlul Baiti din. Sannan wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi me. To ku duba ku gani yadda a cikin sura guda ɗaya Allah ya jingina gidan ga matan, sannan ya zo ya jingina gidan ga annabi, ya ce ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhan ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan annabi. Jingina gida zuwa ga annabi yana da daraja ko bai da daraja? Ashe ko a jingina gidan annabi ga matan annabin abu ne na daraja da matsayi a gurin Allah, da ba su cancanta ba, ba yadda za Allah ya intisabin gidan zuwa gare su. Da haka in ka ji dan shi'a yana maganan Ahlul Baiti, to a gurin shi fa matan annabi ba sa cikin Ahlul Baiti ba. In ka ji yana maganan ana kin Ahlul Baiti, to wasu mutane ne ya ware ya ce su kaɗai ne Ahlul Baiti a duniya, banda su ba wani mutum Ahlul Baiti a duniya, wanda Ahlus sunna ba shi ba ne mahangarsu ta kallon wato Ahlul Baiti. Sannan yadda kaga Allah ya ce wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, akwai abin da in ana so a gane na addini, in ba ta hanyar matan annabi ba, babu yadda za a yi a gane wannan abu. Yanzu duk abin da ya shafi mu'amala ta zamantakewa ta gidan aure, Nana Fatima ta aure tana gidanta, matan annabi suna gidan shi. Abin da ke tafiya na zaman gidan auren daga wajen Sayyidina Ali a gidan shi za a sani, ko daga wajen annabi ta hanyar matan shi? Ta hanyar matan shi. Wannan shine. To mu muna karɓan addini daga matan manzon Allah, muna karɓan addini daga Sayyidina Ali, Abdullahi dan Abbas, Abbas ɗin baban kansa, Jafar yayansa, Sayyidina Hamza, da duk wani wanda yake da alaka da annabi ta nasaba. Na tafi faɗa a wasu munasabobi, akwai mutum guda 13 da suka yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ciki har da kakan al-Imam Shafi. Cikin malaman mazahibu ɗin nan guda huɗu, wanda yake da alaka da Ahlul Baiti shine al-Imam Shafi. Kwarai. To shine malam yake cewa, shine nan yake cewa lan tadillu kitaballahi wa itrati Ahlul Baiti wa innahuma lan yaftariqa, ba za su rabu ba hatta yarida alayhi alhawa, sun same ni a tafkin Kausara. Sai ya ce wa hada yadullu ala annahu mawjudun, wannan yana nuni cewa akan samamme ne fi kulli asarin, a kowane zamani, da annahu la yajuzu an ya'mura al-ummata, bai halatta ba annabi ya umarci al'umma bi tamassuki bima la taqdiru ala tamassuku bihi, ga abin da bata da iko akan riko da shi. Kama inna Ahlul Baiti, kamar yadda Ahlul Baiti wa man yajibu ittiba'a qawlihi, da wanda ya wajaba abu maganan sa, hasilun fi kulli waqtin, abu ne tabbatacce a kowane lokaci. Wa idza kana al-mawjud bainana mujma'un ala sihhatihi, to.
To idan abin da ke hannunmu an ijma'i samamme ne ya inganta akan ingancin sa, to fa yanbaghi an natashagala bi tafsirihi, to ya halatta mu shagaltu da tafsirin sa, wa bayani ma'anihi wa tarki ma siwahu. To wannan ina so in kawo muku maganan wani malamin Shi'a ne da yayi akan cewa su Qur'ani a gurin su bai da matsala. To ga maganan wani malamin Shi'an zai masa raddi, ita ce maganar da zai kawo. Sai ya ce a ƙulu, ni kuma ina ce maka, shine za ku ga a ƙasa nan ba ta ɗaya, sai ce hada ba da al'alimu shi'i, nan ne huna ba da al'alimu shi'i, malamin Shi'a ya fara, Abul Hasan Al'amili ya ruddu ala Sadu. Kun ga waccan magana ta Sadu da yake ƙoƙarin ya nuna Ƙur'ani ba matsala, to yanzu ga ɗan Shi'a kuma zai raddinta. Wa yubtilu al'azara, zai ɓata duk wani uzuri allati itamadaha as-saduq, wanda Saduq ya dogara da ita, li ithbati anna al-Qur'ana laysa muharrafun, dan ya tabbatar da cewa Qur'ani ba a jinkirta shi ma. Sai ya ce amma di'a'uhum, amma da awarku na cewa gashi nan ya qasidu iddu'a man ya qasidu, yana nufin iddi'a man ankara tahri, da'awar wanda ya inkarin ba a samu taharifi ma, adamu ziyada, tawai ba a samu ƙari ba a cikin littafin Allah, ai ziyadati ayatin aw ayatin, ƙarin aya ko ayoyi, mimma la yumkin min alqur'ani wa mimma lam yakun min alqur'ani, wanda bai kasance ba na Qur'ani. Sai ya ce fal haqqu kama qalu, ya ce maganan gaskiya shine kaman yadda malaman da suka ce an jirkita, an ƙara, an rage, ita ce maganan gaskiya. Kaga dai raddin waccan maganan. To nan gaba za mu karanta, za ku gani zai tabbatar da cewa duk wani malami da kaga a Shi'a ya ce maka Qur'anin nan ba matsala, to yayi maganan ne a babin taqiyya. Sai ya ce lam najid fi akhbarina al-mu'tabara, ba mu samu ba a cikin hadisan mu inda ake lura da sima yadullu ala khilafihi, abin da yake nuni akan sabanin wannan, siwa zahiri ba'd faqarati khabar zindi, face sai sashen wani abu da ya bayyana na wasu layika na labarin wani zindiki fil fasl sabiq, a fasali na gabata da ya gabata. Sai ce wa qad wajjahnahu, mun fuskanci wannan, bima yundafa'u anhu hadha al-ihtimal, da abin da za a tunkuɗe wannan a ce abu yana ɗaukar kaza, yana ɗaukar kaza. Sai ya ce wa qad marra fil fasl al-awwal, ya gabata a fasali na farko, wa fi riwayatil Ayashi, da ruwayoyin Ayashi, annal Baqir alaihi salam qala, Baqir ya ce, haka suke ma a'imma na Ahlul Bait ƙarya ko kuwa haka suke su kwanta ko ƙarya sai su dangana ma Ahlul Bait, sai ce Ahlul Bait ne suka yi. Innal Qur'ana, ya ce lalle Qur'ani qad turiha minhu ayun kasira, ai an jefar da wasu ayoyi a ciki, walam yazid fihi illa huruf, ba abin da aka ƙara a ciki sai wasu harufa. Sai ya ce qad aqta'at biha al-katabatu wa tawahhamat rijalu, wasu masu rubutu sun yi kuskure, sannan wasu wato mazaje sun yi wahami. Sai ya ce wa amma kalamuhum, amma zancen su fi mutlaqit taghyiri, akan cewa gaba ɗaya an canja wani kusan an kuma rage shi, fa butlanuhu ba'da an nabbahana alaihi awda, batin sa bayan mun fadakar akan shi shine mafi fitowa fili, min an yahtaju ila bayanin, akan yana buƙatan ayi bayani. Sai ya ce walaita shi'iri, kai can saniya, kaifa yajuzu li misli shaykh, kiya ya halatta ga kwatankwacin sheikh, gashi nan yana nufin at-Tusi al-mulaqqab indahum bi shaykh ta'ifa, an yadda'i, yayi da awa cewa anna adaman nuqsan zahirur ruwayati, cewa wai rashin samun ƙari tawaya a Qur'ani wa ai ruwayoyi ne da suka zo a bayyane, ma'a annana, tare da mu in Shi'a, lam nazfar, ba mu ribantu ba, ala khabarin wahidin yadullu alaihi, ba mu ribantu da wani hadisi ba da yake nuni akan haka. Ko an samu hadisi da zai nuna maka cewa Qur'ani ba matsala, to sai a ce maka to ai ba wannan Qur'anin ake nufi, wanda Mahadi ya gudu da shi ya shige kogo shi ake nufi. Ta za ka yi? Kaga bayan da za ka yi. Sai yake cewa na'am, dilalatuha, kasan nunin ta, ala kaunin taghyir, akan kasancewar canji, alladhi waqa'a, wanda ya auku, gairu mukhillin bil maqsud, ba yana bata ma'anar da ake nufi ba ne, kasiran, masu yawa. Sai ya ce ka hasfi isma Ali wa ali Muhammadin, kaman a ce maka an share sunan Sayyidina Ali a Qur'ani.
Dan an cire sunan sai na ai ba bata ma'anin Qur'ani yake ma da kuma sunan iyalan gidan Annabi Muhammad. Ai mun ba da misali cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana, sun ce akwai wa ala Muhammadi. Da sahabbai suka zo hada Qur'ani sai suka cire wa ala Muhammadi, haka suka faɗa. Wannan muna da shi da hoto na bidiyo da sauti da komai. Malaman shi a wannan zamanin sun ce lakin nal qawm hazafuha, sai dai mutanen suna da musabai da suka zo hada Qur'ani sai suka cire wannan. To duk irin wannan sai yake cewa hasbi asma'il munafiqina, da share sunan wasu munafikai. Wai da asali a Qur'ani akwai sunayen wasu munafikai kalala. To kuma munafikan za ka yi tsammani cewa wasu mutane ne, watakila ya shafi Abubakar dawa da Umar ne. To ana nuna cewa lokaci yayi, za mu tsaya nan. In mun zo ma sake kawo wannan maganar tashi da zai raddin waccan maganar, magana ce da take tana da tsawo. In mun zo za mu yi ƙoƙarin mu ja ta gaba ɗaya sai mun karance ta don mutane su fahimci gabar da ake magana. Kaga malamin Shi'a ne zai ce Qur'ani ya cika ba matsala, kuma malamin Shi'a ne zai yi mai raddi. Su masu raddin, hikimar raddin, akwai ruwayi da sama da ruwaya 2000 sun ce ba zai yi ba a ruwaito wa'annan ruwayan daga a'imma na Ahlul Bait kuma a ƙaryata ta, kuma wanda ya ƙaryata wa'annan ruwayan to kahiri na. Saboda haka dole sai sun kare wa'annan ruwayon. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa ne dai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Akwai ɗan uwa Malam Nura Mai Goro, gashi a zaune. Allah ya azarta shi da samun haihuwa, ɗa namiji, kuma ɗaya daga cikin mazaje ne na gwagwarmaya a tafiyan nan ta addini. Rijalul gaibi kenan, ba kowa ke ganin su ba. Ma'ana in na ce mazaje, aikin mu na da'awa na social media, tunda alhamdulillah wanda ke bibiyar team ɗinmu na social media ka san cewa gwargwado an shirya ma da'awar kuma akwai kayan aiki. To yana ɗaya daga cikinsu. So Allah ya azarta shi da samun ɗa namiji, yawwa, kuma ya masa takwara, ya sa masa Musa Asadus Sunnah. Saboda haka a yi masa addu'a, wannan yaro Allah ya yi masa albarka, Allah ya sa su gaji sunnan nan da kyau, Allah ya sa inda suka muka tsaya su zo su ɗora daga nan, a ci gaba da fafatawa da matsiyata. Malam, Allah maɗaukakin sarki ya raya shi kuma yi masa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.